Anani ce, ga tanan ga tanan ku, gizo ne dai gizo ne dai. Wata rana Gizo ya fito bakin ƙofar gidansa, sai ya ga wani maciji yana tallan rago. Sai ya kira shi ya taya, ya ce, "Kai maciji, nawa ne kuɗin wannan ragon?" Wannan macijin sunansa Adabariya. Adabariya ya ce, "Ni fa ba kuɗi nake so ba, ina son wanda zai karɓi ragona ne, idan damuna ta yi ni kuma in haɗiye shi." Gizo ya ce, "To ba komai, na yarda." Ya karɓa, ya kai wa matarsa Ƙoƙi, ya ce, "Ke, ga rago nan, ki je ki yanka shi, ki gasa min shi, kuma kar ki taɓa komai, ko jininsa kar ki lasa." Ƙoƙi ta ce, "To mai gida, zan yi gashi mai kyau in kuma saka yaji." Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Kano, Anti Anani za ta yi gagarumin taron yara, wato Anani and Kids Fun Fair, a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anti Anani ne kaɗai, inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu a ranar 21 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bas Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo mun da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Mu sani cewa babu tikiti a ranar wannan taro, wato ba za mu siyar da tikiti a bakin ƙofa ba. Muna fatan kowane yaro zai mallaki tikitinsa kafin wannan rana. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Kafin ka ce kwabo, Ƙoƙi ta gama komai, ta kawo masa, ai kuwa Gizo ya cinye, ko ƙashi bai bar mata ba. Da damina ta zo, sai Gizo ya shuka rama, sai ya ce wa Ƙoƙi, "Zan shiga cikin ramar nan, duk ranar da Adabariya, wato maciji, duk ranar da ya zo, ki ce na yi tafiya." Sai ta ce, "To." Rannan sai ga ku Adabariya ya zo. Ya zo ya ce, "Ina Gizo yake, ke Ƙoƙi, ina Gizo yake, bai zo ba?" Sai kwa Ƙoƙi ta ce, "Ya yi tafiya tun watan shekaran jiya, bai dawo ba." Adabariya ya kuma cewa, "Ina Gizo yake, ke Ƙoƙi, ina Gizo yake, bai zo ba? Ya yi tafiya tun watan shekaran jiya, bai dawo ba." Ai kuwa sai Adabariya ya ɗauko ganga ya dinga bugawa, kiɗin kwa mai daɗi. Ya ci gaba da cewa, "Ina Gizo yake, ke Ƙoƙi, ina Gizo yake, bai zo ba?" Yana ta kaɗa gangarsa. Ita kuma Ƙoƙi tana cewa, "Ya yi tafiya tun watan shekaran jiya, bai dawo ba." Shi kwa Gizo yana cikin rama, da dai ya ji daɗin gangar da Adabariya ke bugawa, kawai sai ya fito ya ce, "Ƙarya kike, ke Ƙoƙi, ƙarya kike, gani nan cikin rama, za ki ce na yi tafiya ban dawo ba, ƙarya kike, ke Ƙoƙi, ƙarya kike, gani nan cikin rama, za ki ce na yi tafiya ban dawo ba. Sa mana kiɗa Adabariya, sa mana kiɗa mu yo rawa, sa mana kiɗa Adabariya, sa mana kiɗa mu yo rawa." Ai kuwa Adabariya ya kaɗa ganga suka ci rawa. Bayan sun gama rawa ne sai kuwa macijin nan ya shige cikin Gizo. Gizo kuwa cikinsa ya ƙulle, Gizo ya yi ta kuka, cikinsa yana ta ciwo. Shikenan sai Ƙoƙi ta saɓa shi a baya, suka je neman magani. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da wasu tsuntsaye. Sai ɗaya ta tambaye su ta ce, "Me ya same shi haka har kika goya shi?" Sai Ƙoƙi ta kwashe labari ta basu tun daga farko har ƙarshe. Sai ɗaya daga cikin tsuntsayen ta ce, "Da za ku jira in yi kashi, da zan yi muku magani." Sai ɗaya tsuntsuwar ta ce, "Da za ku je wajen sarki, da zai yi muku magani da zai warkar da shi." Shikenan sai suka je wurin sarki. Aka je aka shafa zuma a bakin tulu. Sai aka ce wa Gizo ya hau kan tulun nan ya zauna, sannan ya toshe hancinsa da bakinsa. Da macijin da ke cikin Gizo ya ji babu iska, sai ya ce, "Bari in fito in ɗan sha iska." Da maciji ya fito kawai sai ya faɗa cikin tulu, wato sai Gizo ya samu sauƙi. Aka rufe tulun nan aka je aka jefar a daji. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Ga tanan ga tanan ku, an yi wani Gizo da matarsa Ƙoƙi da kuma Botorami.
Wato Botorami yakan je farauta ya kamo kifaye yana gasawa. Gizo kuma yana son jin ƙanshi, saboda haka kullum sai an kunna turaren wuta a gidansa. Shi kenan kuwa wata rana sai Gizo ya aiki Ƙoƙi ya ce ta je gidan Botorami ta je ta samo musu wuta, wato garwashi. Da ta je sai Botorami ya ba ta kifi ya ce ta ci ta kai wa Gizo sauran. Sai kuwa Ƙoƙi ta ɗan ci kaɗan ta kai wa Gizo ragowar. Da Gizo ya ji daɗin kifin nan sai ya kashe wutan sai ya ce, "Ke Ƙoƙi, ki sake komawa ki je ki ce su san mana garwashi." Sai ta ce, "To mai gida." Sai ta ɗauki kaskon nan sai ta kuma kaiwa. Sai aka kuma ba ta kifi aka ce ta kai wa Gizo ita ma ta ci kaɗan. Sai kuwa ta kai wa Gizo, Gizo ya kuma jin daɗi. Sai ya ce, "Ke Ƙoƙi, ki sake komawa ki ce wutar nan ta sake mutuwa, a sake ba mu garwashi." Sai Ƙoƙi ta sake komawa a karo na uku. Sai Botorami ya kuma ba ta kifi ya ce, "Gashi ki ci kaɗan ki kai wa Gizo saura." Sai ta ce, "An gode." Sai kuwa ta ci kaɗan sai ta kai wa Gizo ragowar. Gizo dai sarkin haɗama, duk da haka bai ƙoshi ba. Sai ya kuma cewa, "Ke Ƙoƙi, ki sake komawa." Sai Ƙoƙi ta ce, "Gaskiya ni dai kunya nake ji, ba zan iya komawa ba." Sai ya ce, "To ni barni na je." Sai kuwa ya kashe wutan nan sai ya ɗauki wannan kaskon nasa sai ya je gidan Botorami ya je ya doka sallama. Botorami ya amsa ya ce, "Gizo ne, na jo ne a ɗan shan man wuta." Botorami ya ce, "A bismillah Malam Gizo." Gizo ya shiga sai aka ba shi kifi, aka ba shi garwashi. Sai kuwa ya karɓi kifin nan ya yi godiya ya tafi gida ya je ya cinye ya kuma komawa ya kuma yin sallama. "Salamu alaikum, Gizo ne, na jo ne a can man gaiwashi." Botorami ya ce, "Shigo mana Malam Gizo." Ya shiga aka kuma ba shi kifi aka san masa garwashi. Haka dai ya ta komawa ya ta komawa a karo na biyar sai Botorami ya ce, "Kai Gizo, ka fa ishe ni, ina jin da gangan kake kashe wutan nan kake dawowa." Gizo ya ce, "I, ai kuwa gaskiya ne. Na zo ne in tambaye ka inda kake samo wannan kifin, ni ma ina sha'awar cin kifin nan." Botorami ya ce, "To shikenan, ka zo gobe da safe zan kai ka har inda nake samo kifin kai ma ka samu." Gizo ya yi godiya ya tafi gida ya kasa bacci, ya kasa tsaye ya kasa zaune. Allah Allah yake gari ya waye. Can kuwa Gizo ya je aza wuta a ƙofar ɗakinsa ya yi kiran sallah wai a zuwan asuba ta yi. Ya je gidan Botorami ya je ya ce, "Salamu alaikum Botorami, ka fito mu tafi gari ya waye." Botorami ya ce, "Na san wayanka Gizo, gari bai waye ba, ka je dai ka kwanta idan safiya ta yi zan raka ka." Haka dai Gizo ya je ya daure ya zauna ko rantsawa bai yi ba. Gari na wayewa kuwa ya kuma zuwa gidan Botorami. Botorami ya ce, "To shikenan, ka zo mu je." Suka yi ta tafiya da Botorami har suka zo wani kogi. Sai Botorami ya ce wa Gizo, "Kai Gizo, ka shanye ruwan wannan kogin." Gizo ya sha ya sha ya sha amma ya kasa shanyewa. Ya ce, "Botorami, ba zan fa iya shanye wannan ruwan ba." Botorami ya ce, "Ka dai ƙara ko kaɗan ne." Gizo ya ɗan ƙara kaɗan ya ce gaskiya cikinsa ya cika. Botorami ya ce, "To shikenan." Sai kuwa Botorami ya shanye ruwan kogin nan tas. Sai ga kifaye da yawa. Botorami ya ce, "To ɗibi iya ɗibanka, ni ma in ɗibi iya ɗibana." Suka kwashi kifin nan da yawa. Gizo ya ce Botorami, "To mu ɗan rage mana kaɗan." Botorami ya ce, "Ai ba ko da yaushe ake samun kifin ba." Gizo ya ce, "Duk da haka mu ɗan rage kaɗan." Shikenan kuwa da suka je gida suka je suka gasa. Gizo nan da nan ya cinye nasa, ko ƙaya bai bar wa Ƙoƙi ba. Shi kuwa Botorami bai cinye nasa ba, da shi da matarsa suna cin nasa a hankali a hankali. Washe gari kuwa sai Gizo ya ji ƙanshi a gidan Botorami sai ya ce wa Ƙoƙi, "Ke Ƙoƙi, ki je gidan Botorami ki je ki ce a shan mana garwashi za mu kunna ciyayen wuta." Sai Ƙoƙi ta ce to. Sai Ƙoƙi ta ɗauki kaskon turare sai ta je gidan Botorami ta dai ta ce a san musu garwashi. Botorami ya ce, "Bismillah." Sai kuwa ya san wa Ƙoƙi nama ya ce, "Kin ga naman nan, ki ɗan ci kaɗan ki kawai mai gidanki sauran shi ma ya taɓa." Sai ta ce, "To an gode." Sai ta je ta kai wa Gizo. Gizo ya cinye ya hana ta. Ya ce, "Ki kuma komawa." Ya kashe wutan. Ta kuma ɗaukan kaskon nan ta kuma zuwa ta ce, "Wutar ta mutu, a sake san mata garwashi." Sai Botorami ya ce to, ya kuma ƙara mata nama. Sannan ya ce ta je ta ci kaɗan ta ba wa mijinta kaɗan. Ta kwaje, ai kuwa Gizo ya ƙwace bai san mata ko ɗaya ba. Ya kuma cewa ta koma, ta koma a karo na uku. Aka kuma san mata nama. Tana kaiwa gida Gizo ya kuma ƙwacewa ya cinye duka.
Ya ce ta koma, ta ce gaskiya ba za ta iya komawa ba, kunya take ji. Shikenan kuwa Gizo ya ce, to in ba za ki je ba ni zan je da kaina. Shikenan kuwa ya ɗauki kaskon nan yana zuwa gidan Botorami ya ce, shayin ma'ayekun na ciwo ni a can mun gaiwa ce jan kunna ciyayin wuta. Botorami ya ce, a Gizo, bismillah mana, shigo shigo mana. Shikenan kuwa Botorami ya ɗauki nama ya bawa Gizo, sannan ya san masa garwashi. Gizo ya yi godiya ya je gida, ya maza ya je ya cinye naman nan, bai san wa ƙoƙi ko ɗaya ba. Ya kashe wutan nan ya sake dawowa. Haka dai ya yi ta yi yana kashe wutan nan har Botorami ya gane. Botorami ya ce, wai kai Gizo ya ne? Sai ka ta zuwa kana cinye min nama? Na san da gangan kake kashe garwashin nan. Sai ya ce, i, ai min afuwa, ai min afuwa. Ai gaciya naman nan tunda nake ban taɓa cin nama mai jacin irin wannan naman ba. A ina kake camowa ne? Sai Botorami ya ce, ai wannan naman giwa kenan. Ka san ina farautar giwa. Idan kana so gobe idan safiya ta yi ka zo ka raka ni, sai mu je mu farauto tare, kaga kai ma sai ka samu mai yawa. Gizo ya ce to. Gizo ya je gida, jiki na ta ɓari. Ya kasa tsaye, ya kasa kwance, ya ƙi bacci, ya ƙi cin komai. Ya je ya kasa ya cikinsa, ya bar cikinsa fanko saboda gobe zai ci nama. Ya kasa yin haƙuri gari ya waye. Ya je ya gangama wuta a kan ɗakinsa, ya yi kiran sallah asuba. Ya zo ya samu Botorami ya ce wai gari ya waye. Botorami ya ce ina, gari bai waye ba, ya dai daɗa yin haƙuri. Gari na wayewa kuwa sai ga Gizo ya zo. Botorami ya ce to ka zo mu je. Shikenan kuwa suka shiga daji tare, sai suka zo inda giwaye da yawa suke. Sai Botorami ya ce wa Gizo, ka ga waɗancan giwayen? Sai Gizo ya ce i. Sai Botorami ya ce ka je ka zage su, ka je ka ce ku giwayen nan kun ci gidanku. Idan ƙaramin cikinsu ya ce da ni kake, sai ka ce a'a. Amma idan babban cikinsu ya ce da ni kake, sai ka ce i. Shikenan kuwa Gizo ya je inda giwayen nan suke ya ce, ku giwayen nan kun ci gidanku. Sai ƙaramin ya ce da ni kake? Sai Gizo ya ce a'a. Sai wani ya ce da ni kake? Gizo ya ce a'a. Sai babban su ya ce da ni kake? Sai Gizo ya ce i. Ai kuwa giwayen nan suka zubo da gudu, suka dinga bin Gizo. Gizo na ta gudu kamar zai suma. Yana ƙarasowa inda Botorami yake, Botorami ya ce shiga hanci na, za ka ga ƙatuwar kasuwa a ciki. Ka siyar da komai amma kar ka sake ka yi tallan tsire, saboda idan ka zuba wa mutane yaji, hanci na zai yi yaji. Sai Gizo ya ce to. Gizo ya shige cikin Botorami. Shi kuma Botorami ya samu ƙaton giwan nan ya kifar da shi, ya yanka shi. Shi kuma Gizo yana shige hancin Botorami, ya ga ƙatuwar faranti cike da naman tsire. Ai kuwa ya ɗauka ya ɗora a kansa ya dinga a zo a sai ciye, a zo a sai ciye, iciyin iciyin. Ai kuwa duk wanda ya zo siya sai ya ce kana can yaji? Yana kwa zuba yaji a kan tsiren nan. Botorami ya ji zafi a hancinsa, yana yin atishawa ya fato Gizo waje. Ya ce kai Gizo, ba ka jin magana. Bayan na ce kar kai tallan tsire, ka je ka zuba min yaji a cikin hanci. Gizo ya ce a abokina, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Ka camo naman? Botorami ya ce gashi kuwa na kashe shi. Ya raba naman giwan nan gida biyu, ya ɗauki rabi ya bawa Gizo rabi, duk girmansa. Gizo ya kasa ɗauka, Botorami ya ɗaukan masa ya kai masa har gida. Gizo kuwa ya sa Ƙoƙi ta soya nama, ta daka yaji mai ɗan karan daɗi. Gizo ya saka naman nan a gaba ya cinye tas, bai san wa Ƙoƙi ko ƙashi bai san mata ba. Sai da ya cinye sannan ya ce mata ke Ƙoƙi, ki je ki yaka ni mu je mu farauto giwa. Wai shi ma zai je farautar giwa. Shikenan sai Ƙoƙi ta ce to mu gida. Suka tafi tare. Sai Gizo ya shiga cikin daji ya je inda giwa suke. Ya je ya kwaɓa taɓo, shi ma ya yi hanci irin na taɓo, ƙaton hanci ya ajiye. Shikenan kuwa sai ya ce wa Ƙoƙi, ke Ƙoƙi, ki je ki tsokano giwayen can, ki je ki ce ku giwayen can kun ci gidanku. Idan ƙaramin ya ce ni, ki ce a'a ba kai ba. Idan babban ya ce ni, sai ki ce i kai. Ƙoƙi ta ce ni dai tsoro nake ji, ba zan iya ba. Ya ce to tun da tsoro kike ji ba za ki iya ba, tafi gida. Ya kora ta, ya ce kuma ba zan can miki ba. Sai ka ce daman can san mata yake yi. Ai kuwa dai Gizon ku ya gina hanci da taɓo. Sai kuwa ya je inda suke ya ce ku giwayen nan kun ci gidanku. Ƙaramin ya ce ni? Ya ce a'a. Na kusa da shi ya ce ni? Ya ce a'a. Babban ya ce ni? Ya ce i kai. Da giwayen nan suka nufo Gizo da gudu.
Gizo ya dinga gudu, ya dinga gudu, ya dinga gudu, yana zuwa wurin hancin taɓon nan ya shige. Ai kuwa sai hanci ya ruguje. Sai ga Gizo ya baje a ƙasa. Ya ga giwayen nan sun kusan ƙarasowa inda yake, ya kuma tashi ya ranta a nakare. In ba ku labari dai da ƙyar Gizo ya sha. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.